Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da ya sa ƙasar Amurka take ƙoƙarin ƙaƙaba ma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, takunkumi da ma barazanar ƙwace dukiyarsa da kuma ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin masu tsatsauran ra'ayin addini.
Da sunan Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, ina ƙaddamar da shari'ar Musulunci a kanmu a yau.
Wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar Amurka su biyar ƙarƙashin jam'iyyar Republican sun gabatar da ƙuduri wa majalisar wakilai na ƙasar domin ta tilastawa sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio tilasta gudanar da cikakken rahoto kan zargin yi wa mabiya addinin Kirista kisan ƙare dangi a arewacin Najeriya. Wanda idan wannan ƙuduri ya zama doka, ana sa ran ƙasar Amurka za ta ƙaƙaba wa waɗannan mutane da ake zargi da take haƙƙin mabiya addinin Kiristoci da ke arewacin Najeriya, tare da sanya musu takunkumi har ma matakin ƙwace musu kadarorinsu. Waɗannan mutane da ake zargi sun haɗa da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore da kuma ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders. Shi dai a ɓangaren Kwankwaso, tuni al'umma suka gano menene dalilin da ya sa ake ƙoƙarin sanya masa takunkumi, domin ko ba shi da hannu a cikin wani abu da ake kira musguna mabiya addinin Kirista. Ga dai ɓarɓashin dalili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, wanda ya shiryar da mu da aikin da yin aiki da shari'a. Tsira da amincin Allah a tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu. Ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Takutaha, wato ranar sunan haihuwar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah ƙara tabbata a gare shi. Haka kuma wannan rana rana ce mai ɗimbin tarihi ga al'ummar musulmin wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya, domin a yau ne muka ƙaddamar da aiki da shari'ar Musulunci a duk faɗin jihar Kano. Ina taya jama'ar jihar Kano gaba ɗaya murnar wannan rana mai tarin albarka, kuma ina mai addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu samu albarkar wannan rana, kuma ya ba mu damar aiwatar da umarni da saƙon da Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah ƙara tabbata a gare shi, ya kawo mana, wanda shine tafarkin gaskiya a nan duniya da lahira. Yayan na al'ummar jihar Kano, ina kira a gare ku da ni koyi da halayen shugabanmu Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, waɗanda suka haɗa da haƙuri, gaskiya da riƙon amana, tsoron Allah, son yan uwa, kula da haƙƙin mata da yara da maƙwabta, kare mutunci da dukiyar al'umma da taimakon masu rauni. Saboda haka ina ƙara kira da babban murya da mu tashi tsaye wajen neman ilimin addini ta hanyar karatu da kuma saurare da tambayar malamai, domin shi ne ƙashin bayan shari'a. A tuna da cewa bai halatta musulmi ya aikata abin da bai san hukuncinsa ba. Haka kuma ina kira ga malamai da su ilmantar da al'umma akan ƙa'idojin shari'a don kada su rinka gudanar da rayuwarsu bisa jahilci. Ina sanar da jama'ar jihar Kano daga yau dukkan gidajen giya da caca da sauran guraren fasadi da su fara shirya rufe guraren kafin ranar zartar da hukunci. 'Yan kasuwa a ɓangaren su shirya komawa tsarin kasuwanci kamar yadda shari'ar Musulunci ta ajiye na cika ma'auni da sikeli da nisantar algus. Ma'aikatan gwamnati kuwa suna ba da umarni da su kiyaye tsaida sallah a kan lokaci da riƙon amana. Masana'antu da kamfanoni masu zaman kansu Su kiyaye da bawa ma'aikatansu musulmi hakkin na tsaida da sallah a kan lokaci. A ci gaba da shirye-shiryen tabbatar da aiki da shari'a a wannan jiha. Nan ba da daɗewa ba gwamnati za ta ƙaddamar da kwamitin shura wanda zai ƙunshi ƙwararrun malamai akan ilimin shari'a da fannonin rayuwa daban-daban akan tsarin musulunci. Wannan kwamiti shi ne zai riƙa ba da shawarwari akan yadda za mu tafi da rayuwar bisa tafarkin shari'a. Ina so na yi amfani da wannan dama da sake kira ga ɗaukacin musulmin wannan jiha da cewar lokaci ya yi da ya kamata mu daidaita halayenmu da ɗabi'unmu yadda za su daidai da bukatun addinin musulunci. Haka kuma ina so na jawo hankulanmu da mu yi hattara wajen nuna halaye na gari game da dangantakarmu da 'yan uwanmu musulmi da kuma abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba. A nan gwamnati tana gargaɗi da babban murya cewa hukuma ce kawai take da nauyin hukunta masu laifi a shari'ar musulunci. Don haka mu guji ɗaukar doka a hannunmu, mu kuma kiyaye cin zarafi da keta haddi. Duk da haka, wajibi ne akan kowane musulmi ya sanar da hukuma irin wuraren da ake aikata al'amuran da suka saɓawa shari'ar musulunci. Yayan uwana jama'ar jihar Kano, shirye-shirye sun yi nisa akan abubuwan da suka wajaba don tabbatar da shari'ar musulunci a wannan jiha. Kar mu manta da cewar akwai kwamitin ba da shawara akan aiwatar da shari'ar musulunci wanda ya daɗe yana duba hanyoyi da za a bi wajen ƙaddamar da kuma tabbatar da ci gaban shari'ar musulunci. A cikin ayyukan da suke yi akwai shirya rubutattun dokoki da sharuɗan musulunci, gyare-gyaren da za a yi wa kotunan shari'a da kuma ma'aikatan da abin ya shafa, kakkafa hukumomin da suka dace don cimma manufar da aka sa a gaba da sauran muhimman ayyuka. Yayan uwana al'ummar musulmin jihar Kano, kar mu manta da irin nauyin da wannan jiha take da shi a Najeriya da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Don haka irin yadda muka gudanar da shari'ar musulunci shi zai nuna hanya da manufa wadda ta dace da addininmu. Sakamakon wannan ci gaba da aka samu, ya zama wajibi na yi kira ga dukkan musulmi wannan jiha da mu haɗa ƙarfinmu waje ɗaya domin samun cikakkiyar nasara. Ina so na sake amfani da wannan dama da yi kira ga iyayenmu sarakuna da malamai, limamai, 'yan kasuwa, shugabannin al'umma da su ci gaba da yi mana addu'a da fatan alheri saboda samun kyautatawar rayuwarmu a duniya da lahira. Alhamdulillah, ina mai sanar da ku cewa gwamnati ta karɓi shawarar malamai kamar yadda Sheikh Isa Waziri, limamin Kano kuma shugaban kwamitin tabbatar da shari'ar musulunci, ya faɗa cewar ya kamata a fara aiwatar da shari'ar musulunci daga 1 ga watan Ramadan na wannan shekarar. Mun gamsu da wannan shawara kuma mun karɓa. Allah ya ba mu ikon ganin wannan lokacin kuma ya sa a yi da mu, amin. Da sunan Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, ina ƙaddamar da shari'ar musulunci a kanmu a yau. Allah ka tabbatar da diga-diganmu a kan wannan niyya tamu ta alheri. Allah ka kare mu, ka kare mana addininmu da musulun, ka kare mana addininmu. Allah ka ɗaukaka musulunci. Allah ka tabbatar da diga-diganmu akan wannan niyya tamu ta alheri. Allah ka kare mu, ka kare mana addininmu.
To jama'a, wannan dai jawabi da kuka saurara shine ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙasar Amurka ta ayyana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin mai tsatsauran ra'ayin addini ko kuma ɗaya daga cikin mutanen da suke musguna mabiya addini a yankin arewacin Najeriya bisa doka ta shari'a musulunci da ya yi tun a lokacin yana gwamna. Amma kowa ya sani a abubuwan da suke faruwa a yanzu na rikici tsakanin Fulani 'yan bindiga da al'ummar gari, tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa Ko kuma wata ƙofa ko kafa da ya taɓa involvement a cikin wannan rikici. Jama'a, irin wannan dalili yake ta sa muke ta ankarar da ku, muna ce muku ku farga, ku farga. Akwai 'yan bazata maƙiya addinin Musulunci da ake kiransa da 'yan Hausa zalla, waɗanda suke collaboration da maƙiya addininmu suna yi mana bazata. Ɗaya bayan ɗaya, duk wani mutumin kirki mai faɗin gaskiya, jajirtacce, mai kishin addinin Musulunci, ko Bafulatani ne ko ba Bafulatani ba ne, za ku ji suna ce mai Bafulatani ne, za ku ji suna ce mai yana kare 'yan ta'adda. To sannan a hankali wannan shine manufarsa akan ilahirin jagororinmu da malaman addininmu a yankin arewacin Najeriya. Sun ɗauki tsawon lokaci suna yi akan Dr. Ahmad Gumi, sun tsallaka kan irin su Musa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Dr. Bashir Aliyu, Dr. Abdallah Gadon Kaya, marigayi Shehu Dahiru Usman Bauchi, Kwankwaso, Atiku Abubakar, Mejo Hamza Almustapha, kai duk wani mutum mai rai, mai numfashi, mai motsi, mai karsashi da zai iya bawa addini ko arewa gudunmawa, sun ce ɗan Bafulatani ne, yana kare 'yan ta'addan Fulani. Kuma gashi nan suna yi a aikace. Kwanaki ɗaya daga cikin jagororinsu, wanda shine shugaban hukumar INEC a yanzu, ya rubuta wasiƙa mai shafi 100 cike da irin waɗannan ƙarerai na cewa ana yi ma mabiya addinin shi kisan ƙare dangi. Ya yi ma Mujaddadi Shehu Usman bin Fodiyo sharri da ƙage, ya ce a yi a lokacin jihadin ta'addanci yayi, yana so ya maida a Najeriya ƙasar Musulunci ce. Yanzu haka ma 'yan bindiga, 'yan ta'adda irin su Bello Turji, su ma jihadin da suke yi kenan na ƙoƙarin maida yankin arewa yankin musulmai. Wannan shine dalilin da ya sa ya je kai wannan ƙara. Kuma yanzu gashi nan wannan ƙara tashi ta karɓu. Bayan karɓo wannan ƙara, yanzu kuma ana so a bi jagororinmu ɗaya bayan ɗaya a musu irin wannan sharrin, a shafa musu kashin kaji. In kuma suka ji tsoro, shikenan, ba wani mutum a faɗin Najeriya ko a yankin arewa da zai ƙara yin wata magana tun kishin addini ko ƙoƙarin kare addinin musulmai, za a ce mai ɗan ta'adda ne, shi ma a je a kai shi ƙara ƙasar Amurka. Saboda haka jama'a, lokaci yayi da ya kamata ku farka, ku daina ɗaukan abubuwan da 'yan Hausa zalla ɗin nan suke yi da wasa. Ba su kaɗai suka yi ba, ba su kaɗai suke yi ba, arna ne suke turo su, su wakilan arna ne. Da su ake zuwa a zazzagi malamanmu, a zazzagi jagororinmu, a ci musu mutunci, mara musu baya da suke yi ake ganin cewa kamar a cikin musulmai ma akwai waɗanda ba sa ƙaunar abin da suke yi. To wallahi tun da suka fara kawowa irin wannan matakin, jama'a, lokaci yayi da ya kamata ku farga, ku san da suwaye a cikin ku, kuma suwaye suka ɗauko kwangilar rusa addinin ku da yankin ku. Muna ƙara ankarar da ku, muna ƙara faɗa muku, wannan abun ba abun wasa ba ne da al'umma suke ɗaukan shi kamar bai taka kara ya karya ba. Mutanen nan sun zo suna da awa Hausa zalla, Hausa zalla, amma mummunar manufar da take cikin wannan tafiya ta wuce tunaninku, ta wuce hankalinku. Yanzu dai ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, halin da ake ƙoƙarin jefa shi a ciki. Saboda haka bayan shi ba mu san kanwa za su koma ba. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata al'ummar musulmi ta farga, ta haɗa kai, ta waiwayi waɗannan mutanen su waye, kuma duk matakin da ya kamata a ɗauka a kansa a dokance ya kamata fa a ɗauka, a fara mai da martani kafin su kai matakin da ba za a iya dakatar da su ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.